Wannan wani labari ne akan wani mutumi da ake kiransa da suna Alhaji Audu. A iya tunanin Alhaji Audu ya ɓoye ga baki ɗaya munanan sirrikan da yake aikatawa ba tare da sanin yana tattare da yin da na sanin haka ba. Ku biyo ni a sannu domin jin ya aka yi asirinsa ya tonu. A wasu shekaru da daɗewa a baya, a lokacin ba a san menene na'ura ba, balantana su dinga rage wa mutane ayyuka. Akwai wani mutum da ake kiransa da suna Alhaji Audu. Shi ɗin ya kasance wani shahararren mai kuɗi ne a cikin ƙauyensu wanda ba wanda ya kai shi. Sannan mutanen ƙauyen ba ƙaramin martaba shi suke ba. Ya kasance yana harkar kwakwa da kuma mai, kuma ga wata hamshakiyar gona da yake da ita. Sannan mata 10 gare shi, ga tari tarin uban 'ya'ya. Ko da yaushe cikin gidansa a cike yake da hayaniya saboda tarin jama'a. Abinda mutanen garin ba su sani ba, ga baki ɗaya tarin arzikin nan ba wai sun zo ba ne ta hanyar halak ɗinsa. Ya tara wannan arzikin ne ta hanyoyi daban-daban sanadiyyar matsawa manoma da yake sun matuƙar tsanansa. Hakan masu siyan kaya a wajensa su ma ba sa son sa. Amma duk wannan tsanar tasa da suka yi ba wanda zai iya tunkararsa. A cikin sana'o'in da yake yakan ba wa talakawan cikin wannan ƙauyen bashishshika domin kawai ya karɓe musu gonaki ko gidaje idan ba su biya shi ba. Da an ce maka ya shigo kasuwa kuwa tamkar wani sarki haka yake rayuwa. Idan mutum ya je ya yi nomansa ya kawo mai ya siya, kar yadda farashin yake yanda manomin nan ba abin da zai ƙaru da shi. Haka rayuwa Alhaji Audu take kai har a cikin gidansa. Matarsa ta farko ita ce Hajiya Hafsat, ita kaɗai ce bai cika yi wa faɗa ba, amma ga baki ɗaya ragowar matan kowaccen tsoronsa take ji saboda tsabageren izza da kuma masifa. Ta ɓangaren 'ya'yansa su ma suna matuƙar tsoronsa fiye da yadda suke son sama. Idan aka zo cin abinci ma sai ya fara ci kafin kowa ya ci, sannan ba wanda yake magana har sai ya yi magana. Ta ɓangaren 'ya'yansa mata kuma da sun kai shekara 16 yake zaɓa musu miji ko da ba sa son su yi aurar da su. Mutanen da suke masa aiki kuwa gabaki ɗaya sun kasance talakawan ƙauyen ne. Sannan duk tarin arzikin nan nasa sukan iya su gama aiki ya ce musu bashi da kuɗi, sa haɗu a karo na gaba. Idan kuwa mutum yana aiki ya kwanta rashin lafiya, to sai ya zare mai a cikin kuɗin aikinsa. Sannan idan ɗaya daga cikin iyalansa suka kama da rashin lafiya, baya kashe musu ko sisi. Abin da yake ba mutane mamaki, ko da asara ce ta zo samun ƙauyen nan, ba ta samunsa. Kuma hakan ba wai saboda arzikinsa ba ne, saboda boyayyun wasu ayyuka da yake yi. Har sai da ta kai mutanen ƙauyen nan sun fara raɗe raɗin anya ba wani abu yake shukawa ba kuwa, amma duk wannan zargin da suke ba wanda ya iya buɗe baki ya tambaye shi kai tsaye, kuma shi ma ta ɓangaren sa bai wani damu da surutun da suke yi a kai ba. Haka ya ci gaba da rayuwarsa wajen karyawa da mutane kuɗi domin shi ya ribata. Haka ya ci gaba da rayuwa yana ganin ya fi ƙarfin kowa. A cikin ƙauyen nan kuwa da kwai wani mahauci ya kasance yana da matuƙar kuɗi sosai, kasancewar a cikin inda suke siyar da nama ko bai fito da wuri ba mutane sukan jira shi duk awannin da zai ɗauka saboda yana da matuƙar gaskiya da riƙon amana. Ana kiransa da suna Dawud, kuma yana rayuwa ne a cikin wani ƙauye da ba wannan ƙauyen ba. Ya kasance yana da 'ya'ya biyu da kuma matarsa sai kuma mahaifiyarsa. Ya kasance duk sati yake zuwa ganin gida, kasancewar ƙauyen tsakaninsu da nisa. Kasancewar ba shi da kowa a cikin wannan ƙauyen, idan ya gama kasuwancinsa sai dai ya kwanta a cikin wajen da yake siyar da nama. Da mutane suka fuskanci yana kwana a ciki, wata rana aka zo aka yi masa fashi. Zama suka yi shi da matarsa suke tsara ya za su yi, saboda in dai aka ci gaba da haka wata rana ba a san abin da zai faru ba. Yanke shawara yayi ko dai ya siya gida a wancan ƙauyen su koma ga baki ɗayansu da zama, ko kuma shi ya nemi gidan da zai zauna. Matarsa nunawa ta yi ita ba ta son ta bar ƙauyensu, shine dalilin da ya sa Dauda ya yanke hukuncin zai kama gidan da zai dinga zama. Matar tasa amincewa ta yi. Bayan ya koma wannan ƙauyen, tambayan mutane ya dinga yi wa suka sani yake da gidan da zai bayar haya. Kowa da ya buɗe baki sai ya ce mai aiko a ƙauyen nan ba wanda zai baka hayar gida face Alhaji Audu. Dawud mai nama kuwa bai ma san Alhaji Audu yana ɗaya daga cikin manyan kwastomominsa ba, sannan suna matuƙar gaisawa, amma bayan gaisuwa ba kuma abin da ya ƙara haɗa su. Dawud mai nama bayan ya gama siyar da namansa, tawowa ya yi wajen Alhaji Audu suka haɗa a daidai inda ake sauke mai kayansa. Dawud gaishe shi ya fara yi, sannan ya ce mai ina son ka bani hayar gidanka ne, saboda ni ɗin ba mazaunin ƙauyen nan ba ne, sai duk sati nake zuwa, sanadiyar bani da wajen zama har fashi aka mun. Bayan Alhaji Audu ya gama saurara, ce masa yayi gabaki ɗaya gidaje na na ba da su haya, sai dai a cikin gidana akwai wani ɗaki ɗaya da ba kowa a ciki, zaka iya zuwa ka share shi sai ka fara zama a ciki, sannan duk wata zaka dinga biya na naira 10,000. Dawud cewa yayi to ba matsala, na gode. Tun daga wannan ranar Dawud mai nama ya koma rayuwa cikin lissalama. Duk sati ko in ya zagayo yakan tafi a ƙauyensu domin ganin iyalansa. Mahaifiyarsa tana yawan tarbarsa da musamman kifi saboda ta san yana matuƙar son sa. Da farko girman kai na irin Alhaji Audu yasa yake ganin Dawud ba komai ba ne, saboda a tunaninsa mahauci ba wani samun kuɗi yake ba. Amma kwana ɗaya, kwana Kwana biyu da Dawud mai nama yake zuwa gidansa, Alhaji Audu fuskanta yi duk lokacin da Dawud zai zo ya wuce shi, jakarsa cike take da kuɗi. Tun bai damu ba har ya fara damuwa. Shine dalilin da yasa Alhaji Audu yana fuskantar Dawud ya kusa dawowa daga kasuwa, sai ya fito waje ya zauna. Kai har ma tayi yake mai ya ce zo ya taɓa wani abu. Da haka da haka suka fara har Dawud ya saki jiki da Alhaji Audu. Suka koma har suna magana da ta shafi iyalai, harkar kasuwanci, kai har da komai da komai ma. Har wata rana Alhaji Audu ya buɗe baki yake tambayan Dawud, wai ko a sana'an nan naka a rana kana samun kamar nawa? Murmushi Dawud yayi ya ce wani lokacin ina samun 10,000, 20,000, kai har 30,000 a cikin sati ɗaya. Alhaji Audu yana jin haka ya yi matuƙar cika da mamaki, saboda kuɗaɗen da ya je yana samu su kawai ya koma tunani. Wani baƙin ciki ne ya shiga ransa, ya fara jin ya ma za a yana baƙo ya zo ya fi 'yan gari samun kuɗi. Wata rana Dawud da ya koma gida tare da matarsa suka dawo wannan ƙauyen domin ta zo ta gaishe da Alhaji Audu. Bayan ta zo a nutse ta gaishe shi, ta zo mai da wasu 'yan kyaututtuka, sannan ta buɗe baki ta ce mai, na zo ne domin in maka godiya akan taimakawa mijina da kai. Alhaji Audu ya saurara amma bai ce komai ba. Tashi suka yi za su tafi. Alhaji Audu gani yayi yadda Dawud da matarsa suke rayuwa ta farin ciki. A wannan daren Alhaji Audu kasa bacci yayi, zama yana sake-sake, yanzu wannan mai yanke-yanken naman ne yake da kyakkyawan mata irin haka? Nan da nan a cikin zuciyarsa wani abu ya fara girmama. Kiyayyar Dawud girmama ta ci gaba da yi a cikin zuciyar Alhaji Audu. Shi kwata ɓangaren Dawud kwata-kwata bai ga wani canji a fuskar Alhaji Audu ba. Shi ne dalilin da yasa ya ƙara sakin jiki da shi, yana ganin yanzu ai sun zama ɗaya. Shi ko Alhaji Audu zuba mai ido yake. Duk lokacin da ya gama kasuwanci ya dawo gidan nan, ba abin da yake yi face ƙiyasta nawa ne a cikin wannan jakar. Haka suka ci gaba da rayuwa har wata rana a kasuwa da yamma, a lokacin dare bai yi ba, Dawud ne ya dawo gida yana fara'a a fuskarsa. A ranan ya yi ciniki sosai fiye da yadda yake tunani. Kai tsaye cikin gidan nan ya nufa, ya je ɗakinsa ya ajiye jakar, sannan ya fito zuwa ya je ya gaishe da Alhaji Audu. Yana zuwa suka haɗu da Alhaji Audu. Alhaji Audu fuskarsa ya gani cikin fara'a yake cewa yau lafiya naga sai murmushi kake. Dariya Dawud kawai yayi ya ce a'a, kawai yau kasuwa ce ta yi riba sosai, kwastomomi na yadda kasan za su yi yaƙi da ni, sai da naman ya ƙare tukuna suka rabu da ni. Suna cikin wannan hiran Dawud yake faɗa mai cewa in Allah ya kai mu ƙarshen satin nan zan je gida, dan ina tunanin kuɗaɗen da na tara ma zan samu na gina babban gida a can. Kafin gari ya waye, a cikin daren Alhaji Audu ya je ya samu yaransa su biyu yake faɗa musu cewa yana so su bi Dawud hanya, shi ba wai kuɗinsa yake so ba ko kuma wani abu nasa, kawai yana so su kashe mai shi. Take suka amince. Bayan gari ya waye, Dawud ya shirya tsaf, suka yi sallama da Alhaji Audu, sannan ya nufo hanyarsa. Yana cikin tafiya bayan ya bar gari ya shiga daji, wannan mutanen nan ne su biyu suka biyo ta bayansa. Take suka buga mai a baka ya waɗi, suka kashe shi, sannan suka haƙa rami suka binne shi. Ta ɓangaren gidan Dawud kuwa, matarsa ce ta zuba ido, amma ta ji shiru bai dawo ba. Har sati ya shanye bai zo ba, haƙuri ta kasa yi, ta zo kasuwar da yake siyar da nama take tambaya yana ina. ‘Yan kasuwan nan ne suka dinga faɗa mata, ai kwa lafiya lau suka tashi da shi, kuma su ma tun daga ranar ba su ƙara ganin shi ya dawo ba. To jama'a, ku kasance tare da mu domin jin ƙarashin wannan labarin. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa cikin wani labarin.